Wannan shari'a wacce aka gudanar da ita a kotun ɗaukaka ƙara ta shari'ar musulunci da ke Tudun Wada, wato kotun Dutse, inda shi Hashim ɗin yake ƙarar babban amininsa wato Shamsuddin Salisu bisa tuhumar cewa sun haɗa kuɗi naira 2,500,000 duk da kuɗin dillalai sun sayi gida a Kwanar Mai Shayi, kuma aka rubuta sunan shi Shamsuddin, wato wanda ake tuhuma, da cewa shi ne ya sai gidan tun a shekarar 2015, kuma self contained ne guda biyu a gidan, wanda mai ƙara na da ɗaya, wanda ake tuhuma kuma yana da ɗaya. Amma ga mamakin mai ƙara, sai wanda ake tuhuma ya ki bashi ɓangaren sa, kuma har ma an taɓa yin alkawarin za a mayar masa da wajensa a ranar 30 ga watan 9 na shekarar 2019 zuwa Disamba, amma har yanzu ememe ba mayar masa ba. Kai karewa ma sun taɓa maka shi a kotun magajin gari da cewa a shiga tsakanin su, amma ko da alkali ya ji kan karar, nan take ya kori karar, kuma har yanzu tsawon shekara 7 ba labari. Shi yasa ya garzayo wannan kotu domin a karɓar masa gidansa ko kuma kuɗinsa naira 1,250,000 da kuma kuɗin haya naira 50,000 kowane wata na tsawon shekara 7, wanda ya kama naira 4,200,000 kenan. Kotu ta tambayi lauyan wanda ake tuhuma, wato barista Sagir Alhassan, ko sun yarda da da'awar mai kara, sai ya ce tunda wanda ake tuhuma bai halarci kotun ba, a basu wata ranar domin wanda ake tuhumar ya zo ya amsa ko kuma ya musa. Daga nan sai aka daga shari'ar zuwa ranar 11 ga watan 8 a wannan shekara, inda ba tare da bata lokaci ba muka so cin ta bakin lauyan mai kara, wato barista Yusuf Muhammad, sai dai bai ce komai ba. Shi yasa shi mai karar, wato Yakubu Hashim, ya ce.
Sunana Yakubu Hashim, ina karan shi akan gidanmu ne da muka saya tare da ni da shi. Ya tun 2015 muka saya. Yace self contained ne haka guda biyu muka hada muka saya. Baban shi sai ya shiga kanun mu ya saboda na ya mai da mu kamar ƴaƴan shi ne. Yace in muka saya da sunan mutum ɗaya za a fi mana sauƙi. Da muka saya da sunan shi, muna saya sai Allah ya mai rasuwa. Shi baban nasu. Saboda ya ce in muka saya zai ɗauke mu ya kai mu wajen mai anguwa da sauransu a mana kowane takardan shi. Bayan an saya haka muna zaune lokaci tsawon lokaci haka, duk shago ɗaya muke, shagon mu ma ɗaya ne. Muna zaune tsawon lokaci sai na ji ina so ya aure zai sa ta a wajen. Sai na ce mai to ina son waje na, ina so in ko ba zan zauna ba ni zan sa yan haya. Da ya zo suka gaya mai sai ya nuna cewa ba zai yiwu ba. Sai na ce to yanzu inda abun ya zama mana haka a maida man da kuɗi na. Hinda gida ki fitowa na ce a maida man da kuɗi na. To gaskiya lokacin ba mu da isassun kuɗin da za mu iya sayi a wani waje gaskiya, kuma saboda gaskiya lokacin muna son sabon gari sun ki bani gidan ne. Yanzu an ɗaga shari'an zuwa 11 ga wata.
Lauyan wanda ake tuhuma shi ma dai shiru ya yi da bakinsa, sai dai a biyo mu zuwa wannan ranar domin jin yadda za ta kaya. A yayin gudanar da shari'ar a kotun shari'ar musulunci da ke Mando ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muhammad Nasir, ɗan sanda mai gabatar da ƙara a kotun, wato Speto Abdullahi Garba Tsaure, ya gabatar da Suleiman Abdulsalam, wanda shine ya sayi dawar har loka 41 a wajen mai ƙuruciyar beran, tare da wasu kaji guda shida wanda ya ce shi bai ɗauka ba, amma tabbas ya saci dawar. Bayan amsa laifukan nasu dai, tuni mai shari'a ya yanke musu hukuncin bulala 10 tare da tarar kuɗi ko kuma gidan yari na wata 10, wanda nan take aka yi musu bulalar kamar haka. Kuma ana gamawa muka ji ta bakin mai siyan kayan satar.
Suleiman Abdulsalam, ina ɗan sayan masara haka maraba, tsohuwar maraba. Domin Allah ba zargi bane, tunda na sai dawa mudu 41 wurin wannan bafulatani. Ban taba ganin shi ba to amma menene ne dake tunda kaga sana'ata ne babban mutum kuma, amma ina tantancewa dan in ƙaramin mutum ne ko yaro ta sai mun yi bincike. Ta yanke mu hukunci akan bulala 10 za ta kai mu gidan yari. Ina neman ahuwa da a sassauta mana.
Shi ma dai mai satowar wanda ya amsa laifinsa ya ce.
Dawa na ɗauko ta babanmu haka na.
Baka zuwa makaranta ne?
Ba na zuwa.
Me yasa?
Da ina zuwa an fitar da ni ne.
Da kai aka fitar da kai a makaranta?
Haka na to ta fitar da ni. To sai aka ce iya ba da 20,000 a fitar da ni. In babu in je gida yanda iyo wata 10.
Duk da ya kotun, dan sanda mai gabatar da kara, wato Speto Abdullahi Garba Tsaure, ya gabatar da wani mai suna Abdullahi Ibrahim da laifin yi wa wata yarinya ciki, wanda shi Abdullahi ya ce san ba haka bane, kage ne kawai bai san zancen ba, wani ya aika aikar aka zo aka dora masa, amma shi ba shi da hannu a cikin harkar. Yarinyar mai suna Masauda, wacce take zaune a Marabar Jos, ta ce tabbas shi Abdullahi shine mai laifin, dan yana amfani da damar da yake samu ne in ta kai masa makulli gidansa sai kawai ya kirifce, wanda gashi yanzu asiri ya tonu. Da yake ya masa tuhumar, tuni mai shari'a Muhammad Nasir ya baiwa dan sanda mai gabatar da ƙara umarnin a kai shi gidan yari na tsawon sati 2, wanda daga nan Su kuma za su kawo shaidun da suke nuna cewa lallai wanda ake tuhuma ya aikata laifin. Da fitowa daga kotun, muka ji ta bakin yarinyar.
Masa'uda, ni ban san shekaru na nawa ba ne.
Me ya maki?
Ciki, ban san ko wata na ba. Na wallahi ban sani, ni dai na san dai na je kai shi.
Ta ƙarfi ya miki?
Kawai, eh.
Eh, ta ƙarfi ya miki a ina ne?
A gidan shi. Ni kuma ba cikakkiyar lafiya ba, sai na kai mishi ya haɗi.
Shi ma wanda ake tuhuma, wato Abdullahi Ibrahim ɗin, ya musanta tuhumar da ake masa.
Sunana Abdullahi Ibrahim. Abin da ke faruwa shine rana kwatsam nake samun labarin cewa 'yar makauciyata tana da juna biyu. Shikenan sai aka ce to ana so a yi bincike domin a gane gaskiyan al'amari, waye mata wannan ciki. Yarinyan waye mata ciki, sai ta faɗi wani Sani. Bayan kwana 2 na dawo gida, sai iyalina take ban labarin yarinyan nan fa an zo an kishiyan mamanta ta zo ta gaya mata cewa yarinyan nan an turke ta akan idan an zo ana tambayan ta cewa waye mata ciki, ta ce mijinki ne. Na dawo gida na tarar da iyalina tana kuka, na tambaye ta, ta ce min ga abin da ke faruwa. To daga nan sai na yi ƙoƙari na kai kotu. Bayan na kai kotu, su kuma suka kai mu station. To daga nan kuma a station sun mun tambayoyin da ya kamata, ban amsa musu laifina ba. Amma abin da ya ban mamaki, da na zo nan kotu sai nake jin ana karanta maganganun da na yi akan cewa na amsa ni ne mata ciki, ni kuma ba ni ne mata ciki ba.
Daga ƙarshe muka ji ta bakin mahaifin yarinyar da wannan ibtila'i ya afka mata.
Suna Malam Yakub. Mun zo mun yi hidimar aure mun kare, ina magana da koma sai ga su kaddarori sun bayyana da yake sakamakon tana fama da rashin lafiyar da in ya fyaɗe tana tsawon wata 3 ba ta magana, tana a kwance. To sai gashi ina cikin wannan garin, wannan abun ya zo ya faru a lokacin da ina garin. Wannan ya ce ya ta takwas a gabana. Yanzu alama cikin nan shi tsawon wata 5 da kusan sati 4 ake magana. Kamar yadda yaron ta maka bayani na cewa abun ya faru ne kamar watan azumi. Ta je wurin kai masa ki shine ya kama ta da kokowa, tana dukan sa, ya kai fyaɗe ta, sai ya san ba ta da lafiya, ya kai ta ƙasa ya amfani da ita. Sakamakon jin tsoron mahaifi, ta san mahaifin baya barin su fita ko kaɗan. Sakamakon jin tsoron haka ya hana ta wa iyayen bayani don kada a zare kada a dake ta irin yadda ya kamata. To mu wannan kotu mai alfarma muna neman adalci gare ta, Allah ya kara mata daraja da ɗaukaka da karama. Haka da ta yi ta yi mana daidai.